Bismillahirrahmanirrahim. Aure uku, kashi na 10. Haka Umaima ta kasance a sukurkuce. Bata san kasancewa da Faki ya kama ta har haka ba sai a yanzu da baya nan. Kwata-kwata ba ta jin daɗin rashin ganinsa da bata yi ba. Motar ya Abubakar ta gani da ta je gida shine ya tabbatar mata da yana gida. Faki motar ta yi a gefen tasa ta nufi sashen sa kai tsaye. Tun a ƙofa ta gan shi yana shirin fita. Yana ganin ta ya faɗa da fara'ar sa ya ce, "Umaima, kin dawo kenan?" Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi yaya, na dawo. An ganin motan ka yasa na zo na gaishe ka, 'cause na kwana 2 ban gan ka ba." Shiru yayi tana biye da shi a baya. A falo ta tarar da iyalansa, da gudu yaran suka zo gare ta suna mata oyoyo, inda mahaifiyarsu ke ta mata fara'a tana mai faɗin, "Dama wai kina gidan nan Umaima, yaushe rabon da na saka ki a ido na?" Zama ta tana mai faɗin, "Maman Sultan, ba za ki gane ba. Fitar ce da sassafe, wani lokacin bana shiga sai dare can. Gaskiya dai Allah ya taimaka, aikin ku ai sai ku, bari na kawo miki abinci." Da saurin ta ce, "A'a anty, I'm okay, dama na zo ne magana kawai da yaya Abubakar." Ƙaramar murmushi ta ce, "Bari na baku guri don tsakaninki da yayanki sai Allah." Bayan tafiyar ta ya kalle ta ya ce, "Umaima, Allah ya sa lafiya." Murmushi ta tana mai wasa da hannunta ta ce, "Yaya, dama ina son magana da kai ne. Ko na ce ina son na nemi shawararka saboda ina tsoron na yi abin da zai dame ni." Wasa ta ci gaba da yi da hannunta kafin ta ce, "Yaya, I found someone, I mean wanda yake son ya aure ni, and I'm not against it. I might sound somehow, amma yaya, I'm loving the idea saboda I've fallen for this guy. Sannan yaya, bai taɓa aure ba, he's just a month older than me. Shine babban abin da nake tsoro saboda abin da mutane za su ce. Wasu za su ga kamar I'm selfish, ina ƙoƙarin jinsa cikin rayuwata bayan na san ko aure bai taɓa yi ba. Amma yaya, abin da nake ji a tattare da shi ko akan Hafiz ban ji shi ba. Sannan yana min soyayyar da ni kaina na san yana yi min ita, sannan kuma tana bani tsoro, ban san ya zan yi ba. Duk abin da na fuskanta a rayuwata, a wannan karan bana ganin komai sai alaƙata da shi." Shiru yaya Abubakar ya yi bayan ta kai ƙarshen zancenta kafin ya ce, "A ina yaron yake? Ɗan gidan wane ne?" Licking lips ɗinta ta yi ta ce, "Yaron Admiral Muktar Faki ne." Riƙo hannunta ya ce, "Kalli nan Umaima. Eh, na san abin sound somehow, amma it doesn't matter. Na san dole mutane za su yi magana kamar yadda kika ce, amma abu mafi muhimmanci shine muddin idan zuciyarki ta kwanta da shi, ta yarda da shi, ki saurare ta, saboda you deserve some happiness. Sannan yaron nan ba ke kika masa dole ya so ki ba, shine ya ji yana son ki kuma ya amince zai yi rayuwarsa da ke. So Allah wadai duk wani abin da mutane za su ce. Babban farin ciki na a nan shine yadda baki sare da aure ba, baki ce a'a ba saboda Hafiz ma ai ya zo miki da soyayya. Na yi farin ciki matuƙa da kika saka a zuciyarki ba kowane mutum ne ya zama ɗaya ba. Sannan da ikon Allah jikina ya gama bani a wannan karan ba za mu yi da na sani ba. Duk abin da ke sa ki farin ciki Umaima, ni ma yana sa ni. And a rayuwata ba ni da buri da ya wuce na ga kin yi settling down a gidan mijinki. Abu ɗaya hana ni magana wanda shine gudun yadda za ki ɗauki maganar, amma tun da yau da kanki kika zo, na miki alkawari zan tsaya miki har kamar ko da yaushe. Duk wani damuwarki in dai ina da maganin ta zan miki, just say the word. And kar ki damu, zan yi ma Daddy magana." Murmushi ta ce, "Na gode yaya, kai ɗan uwa na gari ne. Ina jin ka a zuciyata, ina ƙaunar ka saboda ka damu da damuwata kamar ciki ɗaya muka fito. Ko iya abin da na samu a gidan nan kenan, na gode wa Allah." Gara zaman sai ya ce, "Ni da ke Umaima ai ciki ɗaya ne, ko baki san uba ɗaya ne ciki ɗaya ba? Kar na kuma ji kin ce ba cikin mu ɗaya ba. Da ni da ke da Umar da Usman da Aliyu duk cikin mu ɗaya, it doesn't matter halayyarsa a kanki. Amma ni na san wani abu ne can na banza yake tare da su yake nuna musu ƙinki. Wa kike tunanin yake samun sa'a kamar tamu? Duk wanda ya samu ƙanwa irin ki abin yayi alfahari da ita ne. Ki san yadda kaina yake ƙato idan na ji abokaina na cewa ai Abubakar yayan young beautiful surgeon Umaima Bulama ne, sai ki ji na kasa riƙe kaina don har rawa yake kamar zai faɗi. It's a real show up." Dariya ta sa ta ce, "Yaya." Dan hira suka taɓa kafin ta yi masa sallama ta wuce. Haka nan ta ji kamar an sauke mata dukkan wata damuwa. Ɗaura ɗamara ta yi da zuciyarta wajen nuna wa Faki soyayyarta kamar yadda yayanta ya nuna mata, fuck the society as far as she is happy.
Gwada ta shiga sashen su Abdallah da Nadiya sun yi bacci, Shatu kawai ta tarar a falo tana kallo. Tana ganin ta tace, "Sannu da zuwa, Adda." Zama ta kan kujera tana mai cire takalminta kafin ta ce, "Baki kwanta ba?" Hamma ta ce, "Wallahi Adda, wai ina jiran shigowar ki ne ko za ki nemi wani abin." Shatu, idan kina jin bacci, just go, just go to sleep, ki daina cewa za ki jira ni ko zan buƙaci wani abu. Babu zan abin da zan buƙata, idan ma ina so zan yi da kaina. Ai kina ma ƙoƙari, in kina min haka ba zan ji daɗi ba. Ke fa 'yar uwata ce, ba 'yar aiki na ba. Please." Murmushi ta ce, "Ki haƙuri Adda. A rayuwata kullum burina bai wuce na ga na kyautata miki ba. Kisa yan uwanmu ke ce mace ta farko da ta fara ɗauka na ta jani jiki, kaskuwa maganarsa ɗaya ni ne sanadiyar mutuwar shi faɗo. Ba ni da sa'a. Kowa ya ƙi zuwa ya nemi aure na kamar wata mai ƙanjamau. Shi yasa a rayuwata yanzu kin gani kin bani abin yi. Kas kula da su Nadiya ina jin sa har raina, ina ƙaunar yin hakan, suna matuƙar bani farin ciki. Kallanta Umaima ta ga yadda ta yi bulbul ta ƙara kyau, ta fata ta ce, "Shatu, I want the best for you. Sannan na ɗauke ki ba don wani abu ba. A ce ma saboda aiki na and su Nadiya na buƙatar wani, amma ni ma ina buƙatar ki kusa da ni. And insha Allah za ki gani sai na miki auren kece raini, auren da masu 'yan gutsuri tsoma a kanki za su ji kunya. A yanzu ma magana da nake miki na sama miki Niva Open University, kina gida za ki ringa karatu. Exam kawai za ki yi. So insha Allah Monday bana komai, zan ɗauke ki mu je mu yi komai." Cike da murna ta rungume ta ce, "Na gode sosai Adda. Allah Ubangiji ya faranta miki ya shirya miki yaranki." Shafa kanta ta ce, "Amin ya rabbi." Wanka ta bayan ta shiga ɗaki ta ci abinci ta jawo system ɗin da tana ɗan wani research. A hankali takan duba wayarta ta ga ko da saƙon Faki ne, amma shiru. Kamar ta sake kiransa, amma ta yi ƙoƙari ta danna zuciyar ta gudun kar ta ba da kanta. A haka nan ta gama abin da za ta yi ta kwanta, amma tunanin Faki baki ɗaya ya hana ta sukuni. Bacci ɓarawo ne kawai ya ɗauke ta tana ayyana yadda yake. Washe gari kasancewar ba za ta aiki ba ya sa ta joining 'yan gidan breakfast, duk da kuwa Yaya Usman da Umar sun fita. Bayan sun gama cin abinci tana ƙoƙarin tashi Daddy ya ce, "Umaima, ina son magana da ke mai muhimmanci, ki zo sashi na." "Maganar ba za a iya yin ta ba ne sai a cikin sashe, Alhaji?" "Magana ce dai ta budurwar zuciya da ɗiyarka take da ita, sannan baki ɗaya ba ta son ta tsufa, ba ta san ta tsufa ba, na haka zuciyarta take mata kwaɗayin abin da ya fi ƙarfinta. Ai na ji jita jitar, sannan wayar da kai jiya ta tabbatar min ba jita jita ba ne ba." Hajiya ta faɗa tana mai kora tea ɗinta. Karamar dariya Aliyu ya ce, "Ai ni Umaima ban taɓa sanin kina da son zuciya haka ba sai yau. Ina ke ina yaron Admiral Muktar. Da ma dai a ce babban ne ya iya manage da ke. Amma wanda bai taɓa aure ba kuma tsaranki, ake ma kin sani ba sai an faɗa miki ba son zuciyarki a fili yake. Sannan duk wanda ya ji ki ya san desperation ne ke damin ki. Kwana nawa aka gama yawo da sex clip ɗinku a duniya, sannan yanzu wata maganar aure ta bayyana? Ai baka san wani abu ba Ali, ita dama sa'a ba ga kowa take ba. Ka kalli Umaima a gurin nan, ba zan ɓoye maka ba, ta fi kowa sa'a a yaran Daddy. Amin, ka duba rayuwarta da kyau. A wannan karan ma sai gashi Allah ya ƙara buɗe mata sa'ar da ta samu mutum irin Imam Faki. Ba son zuciya ba ne, rahama ce ta Ubangiji, ya kamata a ce ka gane hakan." Yaya Abubakar ya faɗa kamar ba shi ya faɗa ba, kas abincinsa ya ci gaba da ci calmly. Tsaki Hajiya ta ce, "Ka ji haushi Abubakar, ai in dai akan Umaima ne na Nasar Baja kafin ta tafi ta barbaɗa maka." Dukan dining table ɗin da Daddy yayi ne yasa ta yi saurin yin shiru. Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Na faɗa miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan ki daina saka Surbajo a haukanki, amma ba ki ji ko? Za mu samu matsala fa, ki kiyaye ni. Sannan kai Ali da kake faɗan son zuciya, kai ma ka so zuciyarka haihu." "Kai Daddy," matar Yaya Ali ta faɗa a karo na farko tun da aka fara abin, don tun gargaɗin Daddy babu wanda ta yi gigin sake shiga shirgin Umaima ballanta na yaranta. Tashi Daddy ya ce, "Umaima, oya." Babu musu ta mara masa baya. Zama ya ce, "Zauna Umaima." Babu musu ta zauna tana mai nare-nare da idanu don abin da ya faru a wajen ya ɗan taɓa ta, wai a ce danginka ne ke adawa da kai. Cikin saukin fuska Daddy ya ce, "Umaima, menene baki faɗa mun ba?" Shiru ta bata ce komai ba. Kallon idanunta ya ga sun ciko da ƙwalla. Ajiyar zuciya ya ce, "Kalli nan Umaima, I'm not against duk wani abu da kika zaɓa kuma kike ji a ranki ya miki. Just go for it, ko da zai miki zafi daga baya, at least ya sa ki farin ciki daga farko." "Daddy, ba ma zai sa ni bakin ciki ba, kaman addu'a."
Na zaɓi Faki, and wallahi Daddy, ba son zuciya ba ne. Abin da zuciyata take so ne, sannan ban amince da zaɓin ba sai da na tabbata da hankalina ya kwanta. And Daddy, ina ji a jikina he's not like Hafiz. Don Allah Daddy, support me, I want this. Shiru yana karanta yanayinta, tabbas Umaima ta tafi akan wannan yaron da bai sani ba. Dan ko maganan bai kai mata ba, amma ta ƙare. Cikin son jawo da hankalinta gare sa ya ce, "Umaima, bai taɓa aure ba fa, sannan ke kin taɓa aure, yaranki uku fa." Cike da ƙwarin gwiwar da bata san tana da shi ba ta ce, "Daddy, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Khadija ya fara aura, kuma she is even older. Daddy, anan ma ban girmi Faki ba, babu inda addini ya haramta aure na da shi. Daddy, please, kai ne kawai ƙwarin gwiwata, and jikina yana bani Imam alheri ne a rayuwata." Ta ƙarasa magana tana mai nare-nare da ido. Ajiyar zuciya ya musamman ganin yadda Umaima ta fito masa a mutum, tabbas soyayya ta rufe mata ido. Sannan she is looking out for her, baya so ta zo ya yaudare ta kamar Hafiz. Amma ganin yadda bata jin nauyinsa, bata ji nauyinsa ba, shi yasa ya ce, "Shikenan princess ɗin Daddy, duk abin da kika zaɓa ni ma ina tare da shi. Sannan ina addu'a
Ki rufe shi ko shi ya rufe ki. Jiya mahaifinsa ya kira ni ya min magana, so I thought irin mutanen nan ne scammers, shi yasa ba tsaya jinsa ba, na ce masa wrong number. Amma yanzu tunda na ji a bakinki, zan kira sa a sa rana mu haɗu a yi magana, sannan ina son ganawa da shi yaron." Cikin ƙasa da kai ta ce, "Daddy, sunansa Imam." Dariya ya sa ya ce, "Ja'ira, to Imam." Haka suka ci zantawa tsakanin ɗiya da ta yi shakuwa mai tsanani da mahaifinta. Bayan sati 3, iyaye sun zauna sun gana, har maganar aure ta shiga tsakani bayan dogon bincike da Daddy ya yi, amma har a wannan stage Umaima bata sa Faki a ido ba, haka zalika muryarsa. Da fara ta damu ainin, amma da Daddy ya sanar da ita sun gana, sai ta ɗibe sa ta watsar. Ko da gangan bata tambayi Kebi inda yake ba, duk da kuwa da zuciya take son sanin dalilin da yasa bai neme ta ba. Ba ta son yi masa alƙalanci, shi yasa kawai ta watsar da shi, duk lokacin da ya ji ya yi masa daidai ya zo inda take. Baki ɗaya yaran murna kawai suke za a je kai ma Namir ziyara a makaranta. Da gudu Nadiya ta shigo ɗaki kanta ɗauke da purple ɗin headband, ta ce, "Mami, ki kalli band ɗin nan, ta yi da kayana kuwa? Ba na son na je school ɗin sa mana bashi kunya cikin friends ɗinsa a ce ƙanwarsa bata iya dressing ba." Kalan baby purple gown ɗin da ke jikinta samfarin Fendi ta yi kafin ta yi mata alamu da hannu ta ce, "You look amazing, princess." Blushing ta yi ta ce, "I love you, Mami." Da hanzarinta ta fita tana mai faɗin, "Aunty, aunty, ina heels ina?" Kaɗa kai ta yi ta ce, "Nadiya an ha iya yi sai ita." Ƙarasa shiryawan ta yi cikin simple but expensive ash jallabiya, ta gyara zaman mini veil ɗinta ta kafin ta ɗan yi touching fuskanta, kana ta jawo flat ash and black D&G takalminta ta saka, tana mai jin zumuɗin son zuwa ta ga Namir 'cause ta yi kewansa sosai. A haka ma kawai wai dan suna waya. A falo ta tarar da Shatu, wadda ita ma ta ci nata gayan, gefenta kuma Abdullah wanda ke ta faman son gyara butterfly tie ɗinsa. Tsuguna ta ta kama ta gyara masa kafin ta ce, "There you go, Your Highness." Kissing gefen kumatunta ya ce, "Thank you, my queen." Dariya Shatu da ke gefensa ta yi ganin yadda ya ci magani kamar ba shi ne abin da ya yi ba. Abdullah da halayyarsa, idan ya maka wani abin sai ka sake dubawa ka ce wannan yaron shekararsa nawa. Nigerian Turkish International College, Abuja. Idan ka kalli ahalin Umaima sai abin ya baka sha'awa, duk da kuwa da Sultana wadda ita kadai ta samu zuwa, amma sai ta saje da su kamar ita ta haifo su. A hankali take takawa domin zuwa inda aka tanada domin iyayen yara ranar visiting. Tun daga nesa Namir ya hango su, da gudu ya ƙaraso. Kafin Umaima ta yi aune ya ɗane ta yana mai faɗin, "Mami." Rungume su ta yi a jikinta jin yadda ya kankame ta cike da murnar ganinta. Nadiya da gefe ne ta gyara murya ta ce mai gyara tana mai gyara kitsanta da ya zubo ƙasa ƙasan band ta ce, "Hala baka gani ba, brother." Sakin Umaima ya ce, "Come here now, little sister." "Mhm," cewan Abdullah. Alamu ya masa da hannu akan shi ma ya zo yayin da suka saka dariya. Sultana ma da ganin abin da suka yi, ita ma sai ta faɗa jikinsu tana cewa, "Ni ma Hamma Namir na yi kewarka sosai. Ni kam da bai bi ta kaina ba ai ban shishigi ba," Shatu ta faɗa tana mai turo bakin wasa. Cire sai baki ɗaya a jikinsa ya ce, "Oh, favorite auntie mana, kin san na ma fi kewanki akan mami." Dariya ta ce, "Shi yasa da ka fito ni ka fara rungumewa ba mami ba." Rayuwar school ɗin su Namir sai dai ka ce kayi kewar 'yan gida, ba wai ka ce kayi kewar abin da kake so a gida ba. After all, kuɗin ka shagalinka. Murna kawai da farin ciki Namir yake, musamman da ya kai Umaima ɗakin su da ke na mutum huɗu, ya ce, "Mami, ki kalla bunk ɗina."
Yadda yake ta farin ciki shine ya ƙara tabbatarwa da Umaima ba ta yi wrong decision ba wajen kawo Namir rau. "Hamma kam ina roommates ɗinka? Ni ban ga ko ɗaya ba," Nadiya ta faɗa tana mai waige-waige. Dafa kafaɗar ta yi ya ce, "Little princess, sun je tarar parents ɗinsu. Ni ne lucky one cikinsu da kuka zo da wuri." Ɗan fartai da ido cike da iya yi ta ce, "That's how much we love you." Kaɗa kai Umaima ta tana mai hango girman Nadiya. Ta san dole akwai rikici don iya yin cikin Nadiya sai Allah. Bayan sun fita suna zaune suna hira suna ciye-ciye, suna murna ta faman ba su labarin school. Kamar a mafarki Umaima ta tsanci muryarsa. Salama ya hannunsa ɗauke da ledoji manya guda biyu, zama ya a gefen Namir yana facing Umaima ya ce, "Da ƙyar na gano ku. Uncle Handsome," Nadiya ta faɗa da mamakinta. Murmushi yana mai mata alama da ta zo. Da sauri ta tashi kuwa ta zo ta ce, "Na zata mafarki nake." Dariya ce ta sa kaɗan jin kinibibin Nadiya kafin ta gaida sa, inda ya amsa mata cikin sakewa sosai. Abdullah da ke gefen Umaima ma da saurinsa ya taso. Ganin Nadiya ta ɗane cinyansa ta zauna ya ce, "Sister, that's my spot." Dariya Faki ya sa ya rungume sa jikinsa ya ce, "Yes, Your Royal Highness." Giggling Abdullahi dan yana jin daɗin ya ji ya kira sa da hakan, alama yawa Sultana da ta zo su gaisa. Ita ma cike da nauyi ta je gare sa. "Good afternoon, uncle," Namir ya faɗa babu yabo babu fallasa. Murmushi Faki ya ce, "Big boy, afternoon, ya school?" Dan ƙaramin murmushin yaƙi Namir ya ce, "Alhamdulillah." Kaɗa mai Faki ya yi yana mai son jan hirar tasa da Namir ya ce, "I had to fly daga Lagos na zo na kawo maka ziyara and I was thinking of abin da kake so, ban sani ba because ka ƙi bari na sani. So na siyan maka abin da nake so, which na san musamman za mu so taste abu guda ɗaya." Sake wani murmushi Namir ya ce, "Na gode, uncle, Allah ya ƙara arziki. Ya gajiya da ya gajiyanka kuma na wancan ranar da ka zo?" Wani daɗi ya ji a ransa don ya san yanzu ya fara jawo Namir team ɗinsa. "Ba wani gajiya, big boy, it was nice 'cause na zo na ganka mamaminka." Satar kallon Umaima yayi wadda baki ɗaya ta mayar da hankalinta kan wayarta tun zuwansa. Tunda ta ɗan saci kallonsa ta ga ya sake wani irin kyau da kwarjini ta ɗauke kanta, wato ma he's in a good shape, amma ya maida ta kamar wata babu ita. Amma ba ma gurin ta yayi niyan zuwa ba, tunda ai ya iya tasowa daga Lagos ya zo ya ga Namir. Amma ba ma wannan ne na farkonsa ba, ya zo gurin Namir wanda bata sani ba, sannan shi kuma Namir ɗin bai faɗa mata ba. Lalle Faki. Cikin sanyi murya ya ce, "Ranki ya daɗe, ina wuni?" Yi ta kamar bata san bola da ta kwaso sa ba. "Mami, da ke Uncle Handsome yake, Uncle Handsome yake?" Ɗauki idanunta ta yi daga kan wayarta ta ce, "Nadia, ki kiyaye ni fa, kin fi ni kunne ne?" Jin haka ya sa ta fahimtar akwai wata a ƙasa, don haka ta ce, "Namir, mu je ka nuna mana basketball field ɗinku mana." Da sauri Nadia ta miƙe ta ce, "Yes please bros, ni ma ina son na gani." Bayan tashin yaran ta ƙara haɗa rai. Matsowa ya fara yi inda take yana puppy eyes. Dagowa ce ta kalle ta ce, "Faki, don't dare me saboda you won't like me a bit." Hannayensa ya sa a kunnensa yana mai yin puppy eyes ya ce, "I'm sorry, baby." Cikin jin haushinsa ta ce, "Don't baby me, as in ka ma mai da ni wadda bata san abin da take yi ba. 3 weeks fa, Faki, ka mayar da ni wadda ban san ma me nake yi ba. Maganar aure ke tsakanina da kai, you met my father, at least ko baka neme ni ba, phone call is okay. No, ko da message ne, amma ga ni shara. Ko tafiyar ka ban sani ba, da a ce Hamma bai zo ba da ba zan san ma ina ka je ba. Ka san menene, Faki? Just forget about maganar aure na da kai. Idan har ka shirya ɗauka ta serious a yi magana, amma yanzu let me even warn you, stay away from me." Cike da fushin da bai san tana da shi ba ta ƙara zancen ta idanunta a gefe. Ƙara matsowa kusa da ita yayi ya ce, "I'm sorry baby, I'm very sorry, ki yi haƙuri don Allah. An ki daina cewa ban ɗauke ki da muhimmanci ba, ke ce first priority ɗina. And yes, na yarda ban kyauta ba da ban kira ki ba, sannan ban zo na faɗa miki zan bi Hamma Lagos ba. But honey, I'm hand tied. Nana was on my neck, ga Samira, dole na kashe waya na an zuwan da na yi na ga Daddy. I waited for you, baki zo ba. An bana son zuwa asibiti saboda kar a san na zo. I was fighting for us. Tafiya da na yi ɗin nan kawai na yi shi ne saboda Nana bata ci gaba da takurawa ba, kuma na san in ta ga bana nan za ta daina takurawa akan aure na da Samira. And lastly, I fall ill." Da sauran ta dago ta kalle sa cike da damuwa ta ce, "Rashin lafiya? Menene ya same ka?" Fuskewa ta yi da ta fahimci damuwarta ta ce, "That still doesn't justify your action, Faki. I'm angry." Juyar da kanta ta yi, sake dawowa gabanta ya ce, "Don Allah a ƙauna ki yi haƙuri. Yadda zan faɗa miki ba za ki gane ba. Amma rashin jin muryarki da ban yi ba cikin sati ɗaya, Allah kaɗai ya san irin damuwar da na shiga. Don Allah ki yi min afuwa, ba zan ƙara ba. And guess what? Tafiya na cewa Nana aka yi ina can asibiti a kwance, ban san inda kaina yake ba. Sannan ciwon sanki yake son kashe ni."
Dariya ya sa ya ce da ƙyar ta haƙura, amma da sharaɗin a gidanmu za mu zauna, a part ɗin da Daddy ya gina kwanan nan za mu zauna. Na san she mean trouble, amma we have no option. Dole mu bi nata ko na kwanaki kaɗan ne. I'm sorry baby, I'm so selfish. Idan ya zo kanki ina manta wane ne ni, sannan ina son kaina da yawa. Ina son ki kasance tawa ko yaya ne. Dan Allah darling, let me be the one for you. Let's fight for this together. Yadda ya da idanu kamar zai kuka ta kalla. Tashi tsaye ta yi ta ce, ka sake practicing essay ɗin nan idan ka je inda nake a Adamawa.
To masu sauraro, anan za mu kwana. Ku kasance da ni a kashi na 11 domin jin yadda auren Faki da Umaima zai kasance.